Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Ka san me? Ba na damuwa kan abubuwan da ba su dace ba game da ni kuma. Baya damuna ko kaɗan. Kuma yana ɓata wa shaiɗan rai sosai, yana dab da samun ƙarayya. Na yi wannan da bin tsari a safiyar na, amma bari in ce, ko da me yake ci mana rai, maganan Allah magani ne ga ranmu. Kuma ka gane, kamar alal misali, idan na yi zunubi kuma ina baƙin ciki da tsarguwa saboda na yi zunubi, zan iya ɗaukan isasshen kashin Allah ya gafarce ni. Zan iya ɗaukan isasshen kashin rahamar Allah kuma in samu warkaswa a raina. Idan ina fushi da wani saboda sun tsananta mani, zan iya ɗaukar isasshen kashin na gafarce ka in samu cikakken warkaswa. Idan ina rashin lafiya domin kishi, saboda wani daban yana samun abin da nake so, zan iya ɗaukan babban kashi mai girma na gamsuwa. Kuma raina zai iya samun warkaswa. Amma akwai abu ɗaya wanda shine amsan kowane matsala da ke ci mana rai, kuma ana kiran shi amince da Allah da aikata nagarta. Idan ka samu kyakkyawan babban kwalban dukansu biyu a gidanka, ban damu da me yake ci maka rai ba, ka samu abin da kake buƙata domin kasancewa cikin lafiya kullum. Yanzu kalli, wannan rubutaccen umarni ne na aminci, ya zo daga likita Yesu. Mara lafiya da ake yi wa rubutaccen umarni shine ko wane ne. Ɗauki iyakan yawan da kake buƙata zuwa lokacin da kake buƙata, ƙari babu iyaka. Amma lallai ne ka zama da kula, wani yana da sakamako. Ina nufin sa'an da ka fara ɗaukan aminci, wayyo, ka samu sakamako na salama, farin ciki, natsuwa, ƙarfin zuciya, rayuwa mafi kyau. Kuma sa'an da ka daidaita shi da wasu aikata nagarta. Kalli, ina tunani yawancin lokaci muna tunani, to ina amincewa da Allah, amma me kake yi? Yayin da kake amincewa da Allah, kana shuka wasu iri masu kyau a cikin rayuwar wani daban. Daban gasken cewa ko da ba za ka iya maganta matsalar kanka ba, za ka iya taimakon wani daban, kuma ta yin haka kana shuka iri wanda zai kawo girbi a cikin rayuwarka. Kuma har wani abu mai barna kamar girgizan ƙasa a Nepal. Zan je wurin in yi wa'azin daidai saƙon da nake yi maku wa'azi, saboda ban damu da yadda kake cikin tsanani ba, kana iya samun wani abu wanda za ka iya yi ma wani daban. Kuma babu abin da yake fusatar da shaiɗan fiye da sa'an da yake wurgo babban matsalarsa mafi muni gare ka domin ka ce, zan amince da Allah kuma zan taimaki wani daban. Yanzu wani abin aikata nagarta yana da sakamako shi ma, kuma matukan farin ciki ne. Kuma sakamako a samaniya. Kalli, amincewa da Allah suna ciki a nan ƙwayoyin. Kuma muna da ƙwayoyin amincewa da Allah a nan ma. Ka gane, sa'an da ba mu fahimta ba, kuma muka fara ƙoƙarin gano abin da Allah kaɗai ne ya sani, sakamako ɗaya ne kaɗai ake iya samu, kuma shine birkicewa. Idan da na fara a daren na ce nawa a cikin ku suke birkice yanzu na akan abin da yake faruwa a rayuwarka, da zan samu hannaye da yawa a sama. Amma kalli ga gasken, ba za ka iya birkicewa ba idan ka kika gwada gano shi. Zan iya gaya maka a yanzu, Dave mutum ne wanda baya ƙoƙarin gano komai. Kawai yana kamar Allah ya sani, kuma zai kula da shi. Ina miƙa damuwana. Kuma na iso wurin ya ɗauke ni shekaru 40, amma ina samun matsala yawancin lokatai, amma ina lafiya. Ka gane, a cikin Korintiyawa ta fari, Sura 13, littafi mai tsarki ce muna da sani a ɓangare. Muna da sani a ɓangare, ba mu san dukan komai ba. Ba mu da manufan sanin dukan komai. Ba zai ma yi mana kyau ba idan muka san komai.
Idan a yanzu ka san komai da zai faru a rayuwarka na gaba, yawancinmu kawai za su kauce su ce manta da shi. Ko har idan ka san yadda Allah ya yi niyan amfani da kai ko sa maka albarka a nan gaba, mai yiwuwa za ka cika da girman kai kuma wannan zai lalata shi. Don haka Allah yana bayyana mana abubuwa ɗan kankani akan lokaci, yadda ya sani ya dace, kuma babu wani abu haka. Babu bukatan amincewa idan mun san komai. Ka sani cewa da gaske da Allah ba zai iya kasancewa Allahnka ba idan ka san komai da ya sani. Muna bukatan gamsuwa domin mu san wanda ya sani. Ba lallai ne ka san komai ba. Wasunku za su iya ɗaukan kafan ban gaskiya a daren yau su ce ban fahimci abin da yake faruwa a rayuwata ba, amma ba zan iya ƙoƙarin gano shi ba kuma zan amince da Allah kuma zan aikata nagarta. Wayyo, na ji an riga an sauke nauyin. Ga su can. Kalli, ga abin. Shaiɗan yakan aika waje ne. Yakan zo ya zauna kusa sosai da kunnenka. To me za ka yi? To me za ka yi? To wannan babu wani ma'ana. To, ha? Ta yaya wannan ya faru? To kalli wancan mutumin daga can, ba sa ma bautawa Allah kuma sun samu albarka. Kawai ka yi bayanan wannan: idan Allah yana da kirki haka, ya wannan ya faru? Idan Allah yana ƙaunar ka sosai haka, ya wannan ya faru? Kuma ka san me? Zan nuna maka wani nasi a ɗan lokaci wanda ya ce cewa Yesu ya ji daga nesa amma ya yi watsi rahotannin da suke kan zuwa wurinsa. Ka san mai yiwuwa ina jin shaiɗan amma ba lallai ne in gaskanta shi ba. Mai yiwuwa in ji shi amma ba lallai ne in rusuna masa. Kuma komai da yake ihu a kunnenka, kana bukatan kawai ka ce ba lallai ne in sani ba. Zan amince da Allah in aikata nagarta, zan amince da Allah in aikata nagarta, zan amince da Allah in aikata nagarta, kuma kullum zan fito a sama idan na yi haka. Amen. Lallai ne ka zama da kula akan duka abubuwan da magabcin ƙaryan da yake sakawa a kanka wanda kake saurara. Akwai wani wanda ya gaji da birkicewa dukan lokatai? Ka gaji da kanka yana ciwo saboda kana tunani, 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 tunani? Zan iya gaya maka wani babban kuɓuta domin yawancinku zai zama kawai idan za ku daina yawan tunani kawai dukan lokatai akan komai. Kawai ka kewayo ka kara jin daɗin rayuwa ɗan kaɗan. Kana so da gaske ka sa ran shi ɗin ya ɓaci, ka amince da Allah kuma ka ji daɗin rayuwarka yayin da Allah yake maganta matsalarka. Ka ji ni? Yayin da Allah yake maganta matsalarka, za ka iya jin daɗin rayuwarka. Wannan ne abin da ake nufi da aminci. Aminci yana nufin ni ba mai baƙin ciki ba ne kuma. Aminci yana nufin ina barin shi kuma zan yi abin da zan iya yi, amma ba zan yi ƙoƙarin yin abin da ba zan iya yi ba. Hallelujah! Ya raina, na kusan haukatar da kaina na shekaru. Ina ƙoƙarin gano komai, kuma ka gane wasu lokatai sa'an da kake tunani ka samu amsoshin, har wa yau baka da amsoshin. Kawai kana tunani kana da amsoshin ne. Oh, ina gaya maka abu, duniyar tana cike da asirai. Littafi Mai Tsarki yana magana akan asirai, asirin Kristi, asirin mulkin Allah, asirin samaniya. Asirin Kristi a cikina, begen daraja, asirai da yawa. Kuma me yasa muke tada hankulanmu akan abubuwan da ba mu fahimta ba? Ya kamata asiran su ja hankulanmu. Fasto Mike ya gaya mani yau cewa a dukan fina-finai da ya kalla, lamba na farko daga cikin na dukan lokatai na kowa fina-finai da suka fi so asirai ne. Ina ƙaunar asirai. Kakon ciki. Ka zo kusa. Amma me yasa sa'an da akwai wani asirai a cikin zumuntarmu tare da Allah wanda wasu lokatai muna ya kamata mu sha mamaki?
Da asirai na samaniya, da asiran sake zuwa a wani halitta, da kuma asiran bayyanuwar Allah ta uku cikin ɗaya. Kawai ya kamata mu kasance kamar Allah, kana da ban mamaki, babu wanda zai iya gano ka. Wannan asiri ne wanda ba za mu gano ba. Littafi Mai Tsarki ce sa'an da Yesu zai sake zuwa, za mu san shi har ma yadda aka san mu a yanzu. Wani lokaci zai kasance a rayuwarka sa'an da za ka san komai, amma ba yanzu ba ne. Kuma idan baka yi komai ba a wannan daren Juma'ar watar Yuli 31, 2015, saka shi a kanka cewa za ka fuskanci rayuwa ba tare da sanin abubuwa da yawa ba, kuma za ka iya yin murna a kan shi, kuma ka samu salama mai yawa. Yanzu da safe sa'an da ka farka kuma abu na farko sai ka fara ƙoƙarin gano wani abu. Buɗe bakinka ka ce, zan amince da Allah in aikata nagarta. Zan amince da Allah in aikata nagarta. Korintiyawa ta fari Sura 15 aya 51. Yi kula, ina gaya maka asiri. Wani asirin gaskiya, wani akuwa da aka kadara ta wurin ɓoyayyen manufa da majalisan Allah. Ba za mu faɗa a barci dukanmu cikin mutuwa ba, amma za a canza mu kuma a juya mu. Yanzu a ka'ida yana cewa sa'an da Yesu zai zo akwai wasu waɗanda ba za su taɓa mutuwa ba, saboda waɗanda suke da rai a duniya a wannan lokacin za a kafce su a cikin iska. Kuma waɗanda suka riga tafiya da farko za su tashi sama su same shi a iska, kuma za a canza mu duka, canzawa a wani ɗan lokaci daga kyaftawan ido da jin ƙaran kiran ƙaho na ƙarshe. Gama ƙaho zai yi ƙara kuma matattu cikin Kiristi za su tashi mara mutuwa, yantattu kuma da rigakafin ruɓewa, kuma za a canza mu duka kuma a juya mu. Zan gaya maka wani yana ihun nasi. Wannan ne abin da za mu sa ido a kai. Ka san me? Ko da Yesu ya bayyana har wa yau za mu samu abubuwan da ba su dace ba a kanmu. Bai damu cewa baka taɓa isowa wurin kasancewa cikakke ba, abin da yake so shine cikakken zuciya wanda kullum yana matsowa ta wurinsa, matsowa ta wurinsa, matsowa ta wurinsa. Kuma ina gaya wa mutane dukan lokaci, kawai tashi kowane rana ka yi gwargwadon iyakanka sai ka bari Allah ya yi sauran abubuwan da ba za ka iya ba. Kuma sa'an da zai dawo duk abin da ya kasance ba daidai ba a kanka za a canza shi a cikin kyaftawan ido. Kuma za ka zama kamar sa, kuma za ka gan shi yadda yake. Ka san me? Ba na damuwa da abubuwan da ba su dace ba a kaina kuma. Baya bani matsala ko kaɗan. Kuma yana ɓata wa shaiɗan rai sosai, yana dab da samun ƙarayya. Ka san me yasa bana damuwa da shi kuma? Saboda na kusa in kashe kaina da damuwa akan shi har shekara da shekaru. Kuma ka san me Allah ya nuna mani daga ƙarshe? Ke ba wata mamaki bace gare ni. Na riga na san abin da na samu sa'an da na samo ki. Aba, ina nufin kana tunani da gaske cewa an cece ka kuma a rana ta biye Allah ya ce, "Oh, ah. Hakika ban sani cewa za ka kasance kamar haka ba." Allah baya mamakin komai da ya faru a rayuwanmu. Mutanen Nepal sun yi mamakin girgizar ƙasa, amma Allah bai yi mamaki ba. Kuma mai yiwuwa kana mamakin wasu abubuwan da suke faruwa a rayuwarka a yanzu, amma Allah baya mamaki kuma ya riga ya shirya maka hanyar fita. Allah ya riga ya shirya hanyar mafita, kuma abin da ya kamata ka yi shine ci gaba da ɗaukar wasu aminci kuma da wasu aikata nagarta. Ina ƙaunar wannan saƙon. Asirai, bari mu zunduma cikinsu a maimakon zamewa daga gare su. Aya 53, domin dole wannan ɓangaren mu mai ruɓewa zai yafa halitta mara mutuwa, kuma wannan mai mutuwa ɓangaren mu, wannan halitta wanda zai iya mutuwa, dole zai yafa mara mutuwa yanci daga mutuwa. Yanzu kawai ka jira, kuma sa'an da wannan ɓangare mai ruɓewan ya yafa mara ruɓewan, Kuma wannan wanda zai iya mutuwa ya yafa yanci daga mutuwa. Sa'an nan nasin nan za ta cika da ta ce an langwame mutuwa zuwa ga nasara, o mutuwa ina nasararki, o mutuwa ina harbinki. Mai yiwuwa za ka bar duniyan nan amma ba za ka mutu ba. Za ka zama kamar sa, har ma yadda yake a yanzu kuma za ka fahimci komai da a yanzu baka fahimta ba. Ka gane akwai abubuwa da yawa wanda ban fahimta ba, amma ba su rikitar da ni ba. Ban fahimci ƙarfi mai jawo komai zuwa ƙasa ba. Ba na ɓata rai akan rashin fahimtar wannan ba. Ban fahimci dukan fasahar yin numfashi ba, amma ina mora kuma ina jin daɗin shi. Ban fahimci yadda itatuwa da ciyawa da furanni suke kamar matattu a lokacin hunturu kuma babu rai a cikinsu, kuma sa'an nan a lokacin bazara kawai sai su irin. Amma ina jin daɗin wannan kowace shekara kuma ina kamar, ya Allah na, kana da kirki sosai. Ban fahimci lantarki ba, amma ina dogara gare shi. Ban san yadda zan iya sa wani sako a cikin talhon salulata in aika wa ɗana wanda yake Indiya ba, kuma kafin minti 5 in samu sako ya dawo daga wurinsa. Ban fahimce shi ba, amma ina amfani da shi kowace rana. Me yasa muke tunanin cewa lallai ne mu fahimci komai game da Allah, wanda ya fi kowa wuyan fahimta? Ba na bukatan in fahimci abin da Allah yake yi a rayuwata, kawai ina bukatan amince da shi cewa yana da kirki. Kuma ko me yake yi, ko na so ko na ƙi a yanzu, zan so shi nan gaba. Ina fatan da zan iya bayyana maka dukan abubuwan da na fuskanta a rayuwata. Ya kasance wani rikici mai wuyan gaskantawa ne, kuma aikin da Allah ya yi a cikina, amma bai yi daɗi duka ba. Amma duk ya cancanta daina gujewa Allah da duk abin da yake da wuya, da duk abin da yake ɗan yi maka tsanani, kawai ka bincika ciki ka ce, Allah ina son nufinka a rayuwata, ka yi abin da kake so ka yi a rayuwata. Sa'an da na rasa dukan abokaina, na kasance ni kaɗai. Ina nufin kaɗaici. Kuma ya yi wuya kuma da tsanani. Amma da ba zan iya zuwa wuri na biye ba. Da ba zan iya ɗaukan duka wannan kaya tare da ni ba. Wasunku suna da wasu abubuwan da kuke ƙoƙarin ɗauka tare da ku, kuma kawai matattun kaya ne, kuma kuna bukatan kawas da su ku manta da su. Amma me yasa muke ci gaba da mannewa da mannewa da mannewa? Saboda wasu lokatai har tsananinmu muna mannewa sosai da shi yadda har ba mu so mu rabu da shi. Kamar yadda na faɗa da safe, za mu iya koya yadda za mu zama da amfani a cikin naƙasanmu. Ya albarkace ni da gaske sa'an da na ga wannan, ka gane, har ga daidai ƙarshen. Abu na ƙarshe da Yesu ya faɗa shi ne, Uba, a hannunka na miƙa ruhuna. Kuma dab kafin wannan ya ce, Allah na, Allah na, me yasa? Har Yesu ma a cikin mutuntakansa ya ce, me yasa? Ka gane, zan iya tambaya me yasa, amma ba lallai ne in birkice ba. Allah ka nuna mani me yasa idan kana so, amma idan baka so zan amince da kai ko ta yaya. Kuma ka san wani abu kuma Yesu yayi a bisa giciye? Ba amincewa da Allah kaɗai ya ci gaba da yi ba a bisa giciye sa'an da yake jin tsanani mafi muni da zai taɓa ji. Dukan mu haɗe ba ma jin tsanani a daren na yadda Yesu ya ji tsanani. A bisa wannan giciyan za mu iya haɗa dukan tsananinmu da dukan birkicewarmu tare, kuma bai ma fara kwatantawa da abin da ya fuskanta ba. Amma ka san me, a bisa wannan giciyan yana ƙaunar mutane har ga daidai ƙarshen. Ba na miƙa kaina a cikin hannuwanka ya ce kaɗai ba, amma akwai wasu ɓarayi a wurin. Ya yi masu wa'azi. Ya ɗauki lokaci a cikin tsananinsa. Za ka kasance tare da ni yau a aljanna. Ka san me kuma nake ƙauna? Ya yi tanadi domin mahaifiyarsa. Haba, a tsakiyar tsananinsa ya ce, Yahaya, ina so ka kula da mahaifiyata. Har ga daidai ƙarshen yana amincewa da Allah da aikata nagarta, amincewa da Allah da aikata nagarta, amincewa da Allah da aikata nagarta.
Ka gane, mun cika yawan damuwa sosai akan abin da wasu mutane suke yi mana. Kuma ko kusa da isasshe, ba ma ba da isasshen hankali ga mataki da ya dace mu ɗauka. Ka san cewa ba ka da haƙƙin kowa sai na kanka. Kuma komin yawan laifofin da wani ya yi maka, abu kaɗai da kake da haƙƙi a kai kuma abu kaɗai da nake da haƙƙi a kai shine matakina. Amen. Ku yalwata har in dawo. A cikin littafin Luka aka ce, Yesu ya ce zan sami bangaskiya a duniya sa'an da zan dawo? Ka gane, komin girman matsalar mu, abin da Yesu yake so mu yi kawai shine ba da gaskiya. Ba da gaskiya. Sauƙi ban gaskiya irin na yara, ban fahimce shi ba, Allah ma na ba da gaskiya. Ban fahimci me yasa nake da ciwon daji shekaru 25 da suka gabata ba. Na fita yin wa'azin ban gaskiya da saka hannu akan wasu mutane waɗanda suke da abubuwa kamar haka. Amma kawai na ci gaba da cewa na amince da kai Allah, na yarda da kai. Kuma sai ya maganta shi. Akwai abubuwa da yawa a rayuwata wadda ban fahimta ba, ban fahimci me yasa aka ɗauke wuta a cikin ginin nan a daren jiya ba. Wanne irin wauta ne wancan? Ina nufin ban fahimci wannan ba, amma ka sani, ina girma ina miƙewa, akwai mai alamun miƙewa a cikin ku, ka san idan baka miƙewa a cikin bangaskiya. Haba, mata suna samun alamun miƙewa sa'an da suka haifu. Muna buƙatar mu samu alamun miƙewa a ruhaniya a rayuwarmu duka. Muna buƙatar mu ringa haifar da wasu abubuwa. Amin. Wannan wani lokaci ne wanda maza za su samu alamun miƙewa. Allah yana miƙar da mu a rayuwarmu. Nawa suka taɓa yin tafiya tare da Allah na shekaru kaɗan kuma yanzu kana da gwaninta mai girma domin amincewa da shi fiye da yadda kake da shi a da? Amin. Rayuwa ba ta fi daɗi sa'an da muka amince da Allah ba? Ko da menene matsalarka, amsarsa shine ka amince da Allah, sai ka aikata nagarta. A Yahaya 11 aya 40 ya ce, ban gaya maku kuma na yi maku alkawari cewa idan za ku ba da gaskiya kaɗai za ku ga darajar Allah ba? Menene aikin da Allah yake nema daga gare mu? Cewa mu ba da gaskiya. Haba, wasu sa'an da na ce komai a kewaye da kai yana girgiza sai kai, ina iya ganin ka kamar akwai tsanani cikin ɗakin nan a daren yau. Ka san me, kuma na fahimta, na gane. Kuma muna birkicewa akan tsananinmu. Da ban sha'awa cewa ba mu taɓa birkicewa akan lokutan jin daɗi ba. Ka gane, ban taɓa zaunawa na birkice akan wai ina mamaki. Kawai ba zan iya gano me yasa Allah yake ƙyale ni in kasance a talabijin dukan duniya ba, wani yana birkitar da ni. Ban taɓa yin wannan ba ko sau ɗaya, kawai ina kamar i. Amma idan ya cire ni zan iya birkicewa. Ka fahimci abin da nake faɗa? Ba ma samun birkicewanmu zaɓe ne, kuma muna birkicewa akan abubuwan da ba mu so ne kaɗai. Muna birkicewa akan abubuwan da suke da tsanani ne kaɗai, amma bari mu amince da Allah da tsananinmu. Wasunku za su iya ɗaukan tsananinku a daren nan ku amince da Allah da shi, sai ku ce, Allah, wannan da mummunan tsanani ina jin kamar ba zan iya jurewa ba, amma na amince da kai kuma zan ci gaba da ƙoƙarin zama albarka ga wasu mutane, saboda na gaskanta cewa ko da tsanani kana taimako na in haifar da wani abu sabo a rayuwata. Akwai abin ban sha'awa idan ka yi tunani a kai sosai. Haifar da abubuwa kullum akwai tsanani. Ina nufin akwai. Idan kana haifan wani abu, kada ka juya wa tsananin baya. Ka jure, ka bari Allah ya yi abin da yake so ya yi a rayuwarka. Amin. Wasunku suna ganewa. Lallai sai kana da ɗan zurfi kafin ka gane wannan saƙon a daren yau.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.